Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku mutane mabambanta. Kamar da aka sani aka saba, Jamilu Boshe sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ka lalaba mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da muke gaya muku, wannan shiri namu hanjin jimina ne, an ce akwai na ci, akwai na zubarwa. Wataran za ku gan mu wurin malamai, wataran ku gan mu wurin alarammomi, wataran ku gan mu wurin 'yan tauri. To haka abin yake. Yanzu gashi cikin iyawar Allah mun kwakwalo shehinmu wanda kusan duk abin da aka gani wurinmu to albarkar su ce, da su muke koyi, kuma insha Allahu za a ji tare da wa muke. Akar makalla, ne maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar makallahu, a gurguje saboda lokaci, za mu so mu ji tare da wa muke.
To, alhamdulillahi, sunana Saminu Saulawa.
Na'am. To, akar makallahu, sai na ji abin gatsal. Saminu ba malam ba shehi ba komi, to amma dai an ce wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda tattaunawa mu za ta kasance. Wannan shiri wasu bayan Allah ne suka ɗauki nauyin shi, wanda muna masu fatan alkhairi. Wannan hasashe da suka yi, Ubangiji Allah ya sa lada a mizanin su, albarkan manzon Allah, Allah Ubangiji ya tallafi hannuwan su, Allah Ubangiji ya sa mu neman su albarka. Akar makallahu, akwai wata naƙuda da muke so mu tattauna.
Na.
Kusan a ce duniya ta rikice, ko in ce matasa sun rikice, sun ruɗe, kuma ba komai ya ruɗar da su ba, sha'ani ne abin da ya shafi kallace-kallace. In muka ɗauka yanzu da social media ta yaɗa a cikin duniya, komai ana iya yi. Akwai irin ƙwallace-ƙwallace, akwai dambe, akwai sharo, akwai kokowa. Ya ya kamata matashi ya zama? Shin ya mai da hankali wurin wa'ancan shagulgulan na duniya, ko ya tsaya tsam ya yi karatu, ko ya sana'a, ko wani abu mai kama da haka?
Gaskiya ne. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tambaya game da abin da ya shahi matasa. Musamman in muka lura da rayuwar matasa a yau. Daga farko, me ya kamata matashi ya mai da hankali akan shi a yau? To kamun nan ma, wane ne ma, waye ake ce ma matashi? Shi matashi zaka ga in muka lura a addinance, ko misali a ilimi na abin da ya shafi psychology, dama ai abubuwan sun kasu kaso kaso. Akwai child, akwai adolescent, akwai adult, har ma a je ga abin da ya shahi tsofi. Shi din aka ce yaro, yaro wanda aka haifa tun daga haihuwar shi har shekara 7 da sauransu. Amma duk lokacin da aka ce adolescent, to ana nihin yaro wanda ya fara tasowa, ba mamaki kamar daga bakin shekara 10 har zuwa abin da ya kai kamar shekara 30, duk a iya ce mashi adolescent. Amma daga bakin shekara 40 abin da ya yi sama, to akan ce mashi adult. Amma daga inda aka kai kamar 60 abin da ya gaba, to ka gani, ko kuma 70 abin da ya gaba, ka ga wannan an shiga cikin abin da za a iya ce ma tsoho ko kuma dattijo da abin da ya kama da wannan. Matashi, wato duk inda ka ga rayuwar matashi, shi matashi ƙashin bayan ci gaban al'umma ne. Matasa in suka yi kyau, al'umma za ta yi kyau. Matasa in suka lalace, al'umma ta lalace. Shi yasa sai ka tana cewa wannan brighter thought, ma'ana yara manyan gobe. Duk abin da aka kalli yara a kan shi, a nan ake so a gina rayuwar yaro, ko yaro matashi ya gina rayuwar shi, don in ya girma ya tashi da wannan abu, ya iya samun jagorancin al'umma, ya iya samun zama malami, ya iya samun da abin da ake so. Idan muka lura da mafi yawanci annabawan Allah, a dama duk abin da za a lura da shi, tashin farko a fara duba mai Alƙur'ani, babban littafin nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, ko wanda Allah ta'ala bai wa manzon Allah sallama, me ya faɗa game da abin da ya shahi matasa. Mu lura akwai Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ɗin nan sura ce mai zaman kanta wanda makasudin sabkar da ita wasu matasa ne. A lokacin da aka yi wani azzalumin sarki, ana ce mashi da Ƙayanusu. Shi wannan sarki in ya zo cewa yake ba ma a bauta ma Ainihin wani Allah ba, shi za a riƙa bauta mawa. Wasu kuma suka ce a'a, yana sawa ana bauta ma gumaka.
Shi ya ma mutanen Musa Samiri kenan, ba dan maraki shi karin kashi bauta ma. Na'am.
Saboda haka lokacin da ya zo garin su waɗannan yara Ashabul Kahfi, sai ya ga yara ne ƙanana an zo mai da su, sai ya alƙawalin cewa to a koma mai da su, a kula mashi da su. Idan Allah ta'ala ya maido shi a shekara mai zuwa, in suna nan ba su canza yanayinsu ba na bauta Allah, ba su dawo bauta irin wadda yake so a yi ba, lalle sai ya kashe su. Ka gani, kamun wannan lokacin da suka ga lokacin gab da dawowar shi yayi, suka haɗa kansu, suka yi mitin, suka tashi, suka tahi, suka bar garin. Wanda waɗannan yara ne matasa, mafi yawanci za a gani an tabbatar da cewa su bakwai ne, sai karensu shine na takwas ɗin. In muka lura da su, duk matasa ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da waɗannan kafirai su Numuruzu da sauransu suka tai wurin bauta, ya zo ya sare masu gumaka. Su da kansu da suka zo suna magana, "Waye mamu wannan? Wanda ya mamu wannan ya yi mamu yankan ƙauna, bai kyauta mu ba." Kaga cewa suka "Inna sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Mun ji ana ambaton wani yaron kirki, fatan yaron kirki, saurayi, yus.
Gautsa.
Yawa, yaron kirki kuma. Ashe kaga shi da ya taso bai taso da wasu ɗabi'u na banza ba, bai taso da wasu ɗabi'u na asha ba, a ya taso cikin ɗabi'u na alasan barka. Shi ya sanya suka ce mun ji wani yaron kirki ana kiran shi Ibrahim, mun je yana ambaton su. In muka lura da Suratul Baqara, Suratul Baqara baki ɗayanta, ka gani aya 285, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne a karan
Duk ta sabka ne ko an sa mata suna ne Suratul Baqara sakamakon wani yaro matashi na kirki. Wanda shi wannan yaro matashi mahaifin shi ne ya ban mashi wata sanuwa a can gona, har wannan mahaifi nashi ya rasu. Duk abin da ya faru dai ya saboda za a ga malaman tafsiri suna cewa su Banu Isra'ila da ainihin suka saba, ko kuma lokacin da aka kashe wani ba a san wanda ya kashe shi ba, da suka zo batuwa wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ya ce to ku bari in yi munajati da Allah. To da ya munajati da Allah, sai Allah ya ce ma Annabi Musa a gaya musu su yanka sanuwa. To da tun da aka ce su yanka sanuwa, sun samu kowace sanuwa sun yanka, duk da kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai suka tsananta, sai aka ɓaranta musu. Ƙarshe zaka ji an ce fa wajaduha inda fatan baran liwalidaihi, suka samu wannan sanuwa wurin wani yaro matashi mai biyayya ga iyayen shi.
Maganar matashi ta ƙara da.
Ka gani dai maganar matashi. So daga in aka dinga maganar matasa, maganar matasa, maganar matasa tana da yawa. In muka dawo ga sahabban manzon Allah sallama, idan ka lura da zamantakewa na manzon Allah sallama tun farkon musulunci, da annabi ya fito daga kogon Hira, ya zo wurin matar shi na Khadija, ya gaya mata saƙon da Allah ta'ala ya bashi da abin da ya gani cikin kogon Hira na mala'ika Jibrilu. Kaga Sayyidina Aliyu yaro ne matashi, amma ya amshi musulunci. Kaga Zaidu yaro ne matashi, ya amshi musulunci, ko ba ka ba ne ba? In ka lura da duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan asharatul mubashirin bil janna, mafi yawancin su duk matasa ne. Saboda haka zaka gani cewa ashe rayuwar matashi kyakkyawa ce kuma abin koyi ce in ya gina ta da kyau. To a yau mafi yawanci za a gani matasanmu sun shagala ga waɗansu abubuwa daban-daban. Akwai shagalce-shagalce, amma kada ka bari abubuwa su rinjaye ka, ka kasa gina lahirarka, ka kasa gina kanka, bare ya kasance nan gaba haka ya tunanin zaka zamanto jagora. Mafi yawanci in muka lura da ƙwallo, kamar ƙwallo a yau, mafi yawanci za a gani matasa ta hanyar sa competition ne, ta hanyar kallon ƙwallo ne, abin ya zama ko ina da ko ina, kuma a kowane lokaci. In an waye gari za a gani tun da sahi, mamadin matasa su ɗauki kayan karatu su je zauren maluma su yi karatu, a'a, sai dai ka gani sun ɗauki kayan ƙwallo sun tai ƙwallo, sun tai morning training. Kuma in aka dawo, mafi yawanci mamadin a tai wani abun, wasu, ban ce duka ba, mafi yawanci wasu zai gani sun zanna a majalisa, a zanna an huta, an yi kalace kaza kaza da sauran, kuma kila a dasa kuma a tai kuma wato a can wani kallon ƙwallon. Haka nan in yamma ta yi, musamman za a gani da maraicen nan lokaci ne mai albarka, ya kamata a ce matashi ya ɗauki kayan karatun shi ya tahi, amma sai ya gani matashi a'a, ya ɗauki kayan ƙwallo ya te ƙwallo. Haka nan ko da cikin azumi ne ka lura, sai ga ana ta ibada, amma sai ya gani matasan rayuwar ƙwallo ta ɗauka masu hankali.
Shi dama matashi dole ne dama akwai abubuwan da za su iya shagaltar da shi a rayuwa ko abin da yake so, amma kada su shagaltar da shi daga barin lahirar shi, musamman abubuwa masu muhimmanci, ko ba lahira ba, ko da duniya ka ce, kada ka yadda abubuwa su shagaltar da kai game da wannan. Ba ma ƙwallo kaɗai ba,